Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau muna rana ta Juma'a kenan, 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 22 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah yau za mu ci gaba daga aya ta 79 a cikin suratun Nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد طاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولي فما أرسلناك عليهم حفيظا. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man yuti'ir rasula, wanda duk yayi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad ata'a Allah, haƙiƙa yayi wa Allah biyayya. Wa man tawalli, wanda ko ya baya da baya ya juya, fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka ka zamo mai kiyayewa a gare su ba. A bisa a ɗan ɓangaren jalala da jamala duka Allah subhanahu wata'ala a wurare da yawa ya yi ishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aikin da ya yi. A kasancewar ayar da take cewa wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rami. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ƙasa da hannayensa ya yi jifa da ita a lokacin yaƙi, yana cewa shahatul wujuh, shahatul wujuh. Haƙiƙatan abin da aka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ibi ƙasar nan ya watsa. Amma Allah da rahamarsa sai ya ce wa ma ramaita, wa ma ramaita ba kai kai jifa ba, idh ramaita lokacin da kai jifa, walakin Allah rama, sai dai Allah shine ya jifai saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah. Sannan wata aya yana ishara da cewa innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Lallai waɗanda suke maka mubaya'a, lallai Allah ne suke wa mubaya'a, hannun Allah ne ma bisa hannunsu. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ke da wannan maziyar. Yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzansa shine ya fi cancanta a nemi yardarsa. Allah da manzansa aka faɗa, amma ƙarshen lamirin sai ya kasance guda ɗaya. Saboda haka Allah bai taɓa cewa in kun bi ni kun bi manzon Allah ba, a'a, sallallahu alaihi wasallam. In dai kuna so ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kuna so ku bi Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zance da son zuciya, in huwa illa wahayyuha. Abinda duk yake faɗa to lallai wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sannan kuma Allah yana cewa idan kuna so Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah to fattabi'uni yuhibbukumullah, ku biyo ni sai Allah ta'ala ya so ku.
Saboda haka wanda duk yake biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle ya samu muƙami babba na soyayya a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ya ce wa man tawalli, amma wanda ya bada baya, ma'ana ya ƙi yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka ka zamo mai kiyayewa ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi rahmatan lil alamina. To duk inda ka ji Allah maɗaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada wuri, to lallai al'amarin da zai faru baya da daɗi. A wata aya yana cewa darni wal mukazzibina ulin na'amati wa mahilhum qalila. Gaba sai ka ji Allah ya ce inna ladaina ankalan wa jahima. Wani wuri kuma yana cewa wa zarni wa man khalaqatu wahida, cewa ka banni da wanda aka halicce shi nan shi kaɗai, wanda yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗagawa saboda abin da ya mallaka na dukiya ko 'ya'ya. To zaka ji ƙarshen abin da zai biyo baya shi ma magana ce ta azaba. Allah ya tsare mu. Allah ba mu ikon biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفي بالله وكيلا. Allah maɗaukakin sarki yana ƙara ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin munafukai. Yace wa yaquluna da'a, in sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa duk abin da ka faɗa mun ji kuma muna maka biyayya. Gayi can wata aya na cewa idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce to ai ko ba su faɗa ba, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, ai Allah ya san kai manzansa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Lalle Allah ya tabbatar munafukai maƙaryata ne. Allah ya tsare mu. To in sun zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna faɗa da'atun fa iza barazu min indika, amma idan suka fito daga wajenka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai su canza a maganan da suka faɗa su wa'innan jama'a, a mamadin abin da suka faɗa sami'ina wa asai wa ada'ana gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to in sun fito sai su canza cewa sun yi tawaye wa abin da aka faɗa, ghayra allazi taqul, ba abin da suka faɗa can a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wallahu yaktubu ma yubayitun. Allah maɗaukakin sarki ya ce ai yana rubuta abin da suke caccanzawa ɗin nan. Fa a'rid anhum, Allah yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, ya ce ka kau da kai ga barin su. Fa a'rid anhum wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafe billahi wakila, haƙiƙa Allah ya isa ya zamowa madogara, zai ishe maka dukkan sharrinsu. Allah ya tsare mu daga munafunci.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Allah maɗaukakin sarki ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin ba su lura ne da alƙur'anin nan, ba su lura da farko da ƙarshe da ciki da ban shi yanda Allah ta'ala yake saukar da wahayinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da yawan hukunce-hukuncen nan nashi da Allah ya zo da shi, da kuma hikimomin da Allah maɗaukakin sarki ya tsara a ciki. Afala yatadabbaruna alquran, ba su lura da alqur'ani, Walau kana min indi ghairillahi, da Alƙur'anin nan ya kasance ya zo daga wani Allah ne irin yadda suke riyawa. Wani lokaci su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sha'irun majnun, wani lokaci su gaya mashi kahinin, duk dai zantuttuka marasa kyau. Wani lokaci su ce mashi innahu la majnun. To Allah ta'ala yake cewa ba za su lura da Alƙur'anin nan ba ne, duk da cewa a ya buwayi yarensu, Larabci ne amma kuma ya buwayi fahimtarsu da fasaharsu. A fala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillahi, da ya kasance daga wani Allah ne shi Alƙur'ani, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lallai da an samu saɓani mai yawa a ciki. Kasancewar Allah ta'ala ya ce saɓani mai yawa, to akwai saɓanin amma dai ba mai yawa ba. Domin wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ji wani bawan Allah yana karanta Alƙur'ani, yana karantawa daga cikin Suratul Furqan, sai ya tsawatar da shi ya ce kai ba haka ake karantawa ba. Shikenan suka je har gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba shi bayani cewa Sayyidina Umar ya ce ya ji yanda yake karanta Suratul Furqan, ga abin da ya ji ya karanta, ga yadda ya ji ya karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya karanta a ji, ya karanta. Sayyidina Umar ma aka ce ya karanta a ji, ya karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za unzilat, shi ma wancan aka ce mai haka za unzilat. Sai ce domin mi anzala alqur'ana ala sab'ati ahrufin, shi Alqur'ani an saukar da shi da ƙira'o'i guda bakwai. To don haka wanda da Allah ya yassare ya lamunce ma mutum ya iya, to dan ya ji wasu wuraren an ɗan samu bambanci, to haka Allah ta'ala ya saukar da shi. Misali zaka ji a cikin Suratu Ali Imran, zaka ji a cikin ƙira'ar Hafs da ƙira'ar Warshu akwai bambanci. In ka ji a cikin ƙira'ar Warshu sari'u ila magfiratin min rabbikum, to zaka ji a cikin ƙira'ar Warshu a Hafsu kafin sari'u ɗin an yi wau, an ta wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Hakanan kuma a waiqulul lazina kafaru a cikin Suratul Ma'ida, to zaka ji a yaqulul lazina amanu a haula allazina aqsamu billahi, shi kuma za ce wa yaqulu. To saboda haka ire-iren wa'innan wani lokaci kana jin bambance-bambance daga wannan ƙira'a zuwa wannan. Haka cikin ƙarshen aya ta cikin Suratul Shams zaka ga fala ya khafu uqbaha a Warshu wala ya khafu uqbaha Hafsu. To duka wa'innan bambance-bambance ne na ƙira'o'i kawai, amma dai ba za ka taɓa jin Ƙur'ani ya yi karo da wata aya ta yi karo da wata ba. Wata aya ta ce ai kaza, kazan nan kuma daidai wata aya ta ce a bari, a'a ba za ka taɓa ji ba. To shine Allah ta'ala ya ishara cewa a ba za ku lura ba, da dai wani al'amari ne wanda ya zo daga ɗan adam, to lallai da an samu saɓani mai yawan gaske. Allah ba mu ikon kulawa. Alƙur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara cewa ana so idan mutum yana karanta shi ya karanta shi a cikin nutsuwa. Ko da baka san ma'anonin ayoyin shi duka ba, to iya abin da ka sani ana so ka riƙa halarto su a cikin zuciyarka. In ma baka sani duka ba, to ka halarto cewa lallai zancen Allah ne kake yi. Maganan Alƙur'anin zancen Allah ne, illa kai muryar ce ko sautin ne Allah ya baka kake furtawa da shi. Kuma yana da kyau yadda Allah ta'ala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam warattilil qur'ana tartilan, ka karanta Alƙur'ani karantawa daki daki. To kai ƙoƙari ka nemi ilimin yadda zaka karanta Alƙur'anin nan, domin saɓa a lafuzza ko saɓa furuci to yana kai ga inda mutum yake wargaza ma'anar baki ɗaya, a ya kawo wani abun da ba shi Allah ta'ala yake cewa ba. Wani lokaci zaka ga haruffan iri ɗaya ne, wasillan iri ɗaya ne, to amma yadda za a furta ɗin to shine ake samun kuskure, sai ka ga an ɓata ma'anar abin da Allah ta'ala yake nufi a ciki. Haka kuma a wani lokaci ana canza wani harafin zuwa wani harafi da yawa a kurakuran da suke faruwa tun daga Fatiha. Za ka ji mamadin mutum ya lura alhamdulillahi, to sai ka ji wasu suna kiran alhandu Lallai haɗari ne mai girma a mutum ya kasance yana karanta Ƙur'ani da ɓanna, bai kuma nemi neman, bai je ya nemi ilimin yadda zai gyara ɗin ba. Akwai inda kuma addu'a ce ake yi, to maimakon ka faɗe ta daidai sai ya zama na ka rikito ma kanka wani abin da yake mai girma. Shi ma dai misali cikin Fatiha ɗin, lokacin da ake addu'a ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta, to zaka ji wasu sai su ce al'anta, ana roƙon ni'ima, to ka ce al'anta kuma ka nemi la'ana, kaga abu bai yi daɗi ba kenan. To saboda haka ire-iren waɗannan suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Shi ma musamman Fatiha dai da kullun yau da gobe ake karanta ta a salloli. Shi ma an zo can ƙarshe ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to zaka ji da yawa da yawa zaka ji kurakurai suna fitowa a nan. Wasu su ce lali, wasu su ce rali, duk dai ga su nan dai da yawa. To amma dai ka yi ƙoƙari ko harshen ka bai iya furtawa ba, to zuciyarka ta gano ga yanda abin yake daidai gwargwadon iko. Shi ne fa'idan da ake so mutum yana karanta Alƙur'ani. Kana bi, kana duba wasali inda yake a bashi, wasali ƙasa, wasali sama, in rufa'a ce inda aka yi shadda ka yi, inda aka yi madda ka yi, inda aka tsaya aya ka tsaya, inda kuma aka nuna alaman babu ba a so a tsaya kar ka tsaya. Haka kuma ladabi ne daga cikin ladubban karatun Alƙur'ani. Ba a so mutum ya zo ya zanna inda ba mahallin karatun Ƙur'ani ba ya buɗe baki yana karatu yayin wasu suke surutu ko suke wani sha'ani daban. To a nan shi ke da alhaki, saboda doka ce in ana karanta Alƙur'ani, doka Allah ce kowa ya yi shiru ya saurara. To don haka yayin da ake karanta Alƙur'ani kai kuma kana surutu, in a wurin kamar misali a makaranta ne cikin aji ko masallaci ko wani wurin da lalle wannan wurin karatun Alƙur'anin kowa ya san shi ake yi, to wanda duk ya ɗaga baki ya magana musamman ba dalili ba uzuri a wurin Allah, to lallai ya shiga cikin wannan azaba. Domin mi wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To in mutum ya kauce wa hanyar rahama, to ka san ba makawa in bai tuban ma Allah ba kuma zai shiga cikin hanyar azaba ne, Allah ya tsare mu. To don haka daga cikin ladubban karatun Alƙur'ani yana da kyau mutum ya samu natsatsen wuri in shi kaɗai zai yi. To kar ya ɗaga murya lokacin da mutane suke hayaniya, to a wannan lokacin shi ne mai laifi, saboda ba wurin da zai karatun ba ne misali. Haka kuma an so lokacin da aka karanta Alƙur'ani ka zama kana cikin alwala. In mace ce a yayin da take cikin halin rashin tsarki ba a so ta ɗauki Alƙur'ani ba, amma za ta iya tilawa Alƙur'ani ko da za ta haddace izif 60 ta karanta shi da ka ba a hana ta ba, za ta iya yi. To amma lokacin da take cikin halin rashin tsarki, to lallai an ce kar ta ɗauki Alƙur'ani musamman cikakke, dai inda mai ahalari ya yi kawo cewa illa lil muta'allima fi illa al-juz'a lil min hal muta'allima fihi, sai dai juz'i daga cikin Alƙur'anin mai neman sani a ciki, ko kuma allo ne malami ko malama za ta gyara. To wannan bayan Allah sun haɗu akan cewa an yi rangwame a wannan. Amma dai karatun Alƙur'ani yana buƙatar a natsuwa, yana buƙatar a yi shi a cikin tsarki, yana buƙatar karanta shi da lura da haruffan shi in baka san ma'anonin ba. In kuma Allah ya hore ma ka lura kana halarto ma'anonin yanda aka bamu tarihin karatu na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karanta Alƙur'ani dalla dalla, sannan kuma duk inda ya zo ayar azaba yana tsayawa ya roƙi Allah ya nemi tsari, inda ya zo ayar rahama kuma yana tsayawa ya addu'a ya roƙa. Saboda haka kai ma in Allah ya hore ma, kowa dai gwargwadon matsayin shi, yanda Ƙur'anin ya faɗa faqra'u ma tayassara, yanda aka sauƙaƙa ma wani shi wani ba zai iya ba. Kuma a cikin ɗariƙa cewa lallai mutum raggon raggwaye a ciki shine wanda yake sauka guda ɗaya a wata, shine na ƙasa. To an so ka ɗora ma haka ɗin. Wasu kuma suna cewa a'a shine mai sauka ɗaya a wata biyu.
Ma'ana kullum zai karanta izihi ɗaya. Mai kuma sauka ɗaya shine kullum zai karanta izihi biyu. Da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake karanta Alƙur'ani ya zama ya lizimce shi ba ji ba gani. An ce lokacin da yake da cikin ƙananan shekaru da ƙarfin samartakarsa kullum yana saukan Alƙur'ani. Sannan da shekaru suka ja da hidiman almajirai da karatu da tafiya na karantar da al'umma da yaɗa addinin Allah da ɗaukaka kalmar Allah ba a wannan ƙasa ba a wannan ƙasa, to sai ya kasance yana karanta Alƙur'ani subu'i subu'i, ma'ana ya raba shi bakwai da safe da daddare. In aka haɗa sati ɗaya yana samun saukar tilawa da saukar taƙara. Saukar tilawa shine a karanta Alƙur'ani da ka, saukar taƙara a karanta Alƙur'ani da dubawa ana kallo. To alal aƙalli dai mutum ya ƙoƙari ya samu abin da ya samu, musamman a irin wannan lokacin a watan Ramadana. Himman da kake yi a bayan watan Ramadana ko kuma a wajen shi, to ana so ka yi ƙoƙari ka ƙara a cikin wannan watan, saboda wata ne wanda shi aka saukar da Alƙur'ani. Sha Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu. Watan Ramadana shine wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a ciki, kuma wata ne wanda aka tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jan ɗamara ta yin ibada sosai da sosai, musamman kwanaki 10 na ƙarshe ma an tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga itikafi, iya aikin da yake karatun Alƙur'ani da nafiloli da sauran zikirori. To don haka wanda da Allah ya ba iko to kar ya sanya a cikin karatun Alƙur'anin nan, kuma kai amfani da damarka kafin ta kuɓuce. Da yawa mun yi azumin Ramadana da wasu bara, amma bana rahama Allah, Allah ya karɓi rayuwarsu ba da su ake yi ba. To kai ma baka sani ba wani Ramadanan zai sake riskarka kana lafiya, ko kuma zai sake riskarka kana da daman da kake da ita a yanzu baka sani ba. To don haka yana cikin abubuwa biyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu ci ribar su kafin wasu abubuwa biyar su riske mu. Ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ta zo, ka ribaci wadatarka kafin rashi ya riske ka, ka ribaci ƙarfin ƙuruciya, ma'ana na ƙananan shekaru, ka ribaci wannan rayuwar kafin tsufa ya riske ka. Sannan ka ribaci lokacin da kake da dama kafin wannan damar ta kuɓuce maka. Duka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mamu da wannan. Allah ba mu iko. To Allah yake cewa afala yatadabbaruna alquran, ba za su rinƙa lura da karatun Alƙur'ani ba. Walau kana min indillahi da min indi ghairillahi, da Qur'ani daga wani Allah ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa a ciki. Allah gafarta mana.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Allah ta'ala yake cewa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Idan wani al'amari ya zo, labari ya zo masa na cewa an samu riba a cikin yaƙi ko an samu nasara, ko kuma awul khawfi, ko kuma yaƙi ya kare, ko an samu wani abu na tsoratarwa a cikin sha'anin musulmi, to adha'u bi, su munafukai kenan, sai su tafi suna yayata maganan har inda bai kamata ma ta je ba.
Walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Allah ya ce da sun mayar da wannan zance zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma majibinta lamari a ciki, la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum, da an san wanda za su tace maganan nan a samu istinbadi da za su kula daga cikinsu. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu. Allah ce ba dan falalan Allah da rahamarsa ba a gare ku. Falalan Allah shine Alƙur'anin nan da Allah ta'ala ya saukar mamu wanda bai saukar ma wasu al'ummomi ba gabaninmu. Wa rahmatuhu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ba Alƙur'anin. Yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah sai dan ka zamo rahama ga talikai sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce ba dan Alƙur'anin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, rahamar Allah, lattaba'atumu shaytana illa qalila, dukkan ku da kun biye wa shaiɗan sai dai kaɗan daga cikin ku. Saboda haka Ƙur'ani ne yake gaya ma ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal lazi cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharur. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah yana gargaɗin mu cewa kada mu sakata ko kuma mu shantake da rayuwar duniya mu biye wa shaiɗan. Lallai shaiɗan yana so ne ya samu jama'ar da za su shiga wuta da shi. Lallai wata ayar da ta gabata yin Allah yana ce mana wa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Lallai jin daɗin rayuwa a duniya to kaɗan ne in aka kamanta shi da lahira. Sai kuma Allah ya ƙara jan hankalin mu yake cewa wa ma indallahi khairun wa abqi, kai ko lahiran ma to abin da ke wurin Allah shine mafifici kuma shine wanzajje. A wata rana Imam Aliyu karamallahu wajahahu an yi cinikin gida a gaban shi, wasu sun sai da wannan ya saya, ya sai da gida, wannan ya saya. To shikenan har za su tafi sai suka ce mashi, ya Amirul Muminina, ba dan dai kar a ce mun yi su'ul adabi ba, da sai mu ce ka rubuta mamu takarda ta shaidar wannan ciniki na sayen gida. Sai ce to ba komai ku kawo. Da suka kawo ya rubuta masu ya ba su suka karanta. Sai ce wai haka abin yake? Abin da ya rubuta ne ya rubuta a fassarar shi, wawa ya saida ma wawa gida a kan titin gafalallu, kudu da kabari, a yamma da arewa da mutuwa, kusa da filin tashin alkiyama. Gidan da aka ce wanda duk ya shiga ciki ba zai daɗe ba. Haza wassalam. Ya ce to abin da ake nufi kenan a duniya. Ya ce to na fasa, an shi kuɗinka, a je a yi sadaka da wannan kuɗin, na fasa sai da gidan. In mun je wurin Allah, Allah ya siya man wani a wurin shi cikin gidan aljanna. Nan take wa'azi ne kenan aka aika mashi da wannan saƙo. Saboda haka kada rayuwar duniya ta ruɗe mu cewa musuluncin nan dukkan abin da ka ji Alƙur'ani ya zo da shi to da mu ake baki ɗaya. In an faɗi abubuwa na rahamar Allah, bishara ce ake kwaɗaitar da mu. In kuma an yi gargaɗi to tsoratar da mu ake yi mu kula fa. Wanda Allah ya karɓi rayuwarsu sun riga sun ga tabbas haƙiƙanin abin da ake karantawa ɗin nan su sun gani. To saboda haka mu da muke da sauran rayuwa to Allah ya ba mu dama a wadda za mu gyara abin da za mu gyara.